Akwai lokaci, duk abin da kake yi akwai lokaci. To yanzu lokacin yayi. Allah sai ya aiko mala'iku ya ce su je su kifar da su, amma kafin su wuce su bi ta kan Annabi Ibrahim su mai albishir, matarsa za ta samu juna biyu, za a haifi Annabi Ishaq. Idan sun yi bishara sai kuma su je su yi azaba a can. Eh, Allah kenan. Eh. Allah ya ce, walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra, lokacin da manzanninmu suka je ma Annabi Ibrahim da bishara, qalu, sai suka ce mishi, inna muhliku ahli hadhihi alqarya. Suka ce mun zo ne za mu halakar da mutanen waccar alƙaryan. Inna muhliku ahli hadhihi alqarya, ay inna muhliku ahli tilka alqarya. Lokacin da suka zo gidan Annabi Ibrahim, baƙi ne to, kuma a sifa ta mutane suka zo. Suka yi sallama, Annabi Ibrahim ya musu goma ta arziki, irin duk abin da ake shirya wa baƙi na liyafa ya shirya, ya sa aka kama ɗan maraƙi aka yanka, aka soya na gasawa aka gasa aka kawo musu. Sai ya lura ba sa cin abinci. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Wa imra'atuhu qa'ima.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Lokacin da ya ajiye musu abinci, falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi, sai ya gafa ba su ɗaukan hannu suna cin abincin, nakirahum, sai ya tsargu, sai jikinsa ya ƙi karɓa. A wata sura ya ce, ma katbukum ayyuhal mursalun.
قال ما خطبكم أيها المرسلون.
Ya ce wani ke tafe da ku, ku ban labari. A wannan sura kuma lokacin da suka ga kamar hankalinsa ya tashi, ƙalu suka ce mishi la takaf, suka ce kar ka ji tsoro, mu manzanni ne, mala'iku ne, an aike mu ne za mu je mu cika aiki wa mutanen Annabi Lut. To amma Allah ya ce mu tsaya mu ba da bishara, shine walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra. Ce to matarka za ta samu juna biyu, za a haifa maka ɗa Ishaq, ɗa ne mai ilimi. Suka ba shi labari, suka ce to daga nan kuma an ce mu wuce mu je mu halakar da mutanen alƙaryar can, inna muhliku ahli hadhihi alqarya. Qala inna ahlaha kanu zalimin. A mutanen alƙaryan Allah ya ce sun kasance azzalumai. Kala sai ya ce musu inna fiha lutan. Ya ce musu akwai faɗan uwana Lut. Ƙalu suka ce nahanu a'lamu biman fiha. Suka ce mun fi ka sanin waye da waye a garin, kawai bari mu sallame ka mu tafi abinmu. Ba shi kenan ba? Ƙalu suka ce nahanu a'lamu biman fiha, mu ne mafiya sani, ma'ana mun fi ka sanin suwaye a garin. Cewa akwai Lut, suka ce mun san akwai Lut. Su kuma 'yan iska ana can ana ta iskanci, ba a san sauran awowi komai ya ƙare ba. Haka ne malam? Haka ne. Shi yasa ake son shiri da tanadi ma rayuwa. Wani last abin da zai yi a duniya sata ne. Sata, daga gun satan za a buge shi sai lahira. Wani daga gun satan mota zai sata ya je faɗi da mota. Wani kuma ƙarshensa sallah ne. Haka ne. Duk aikin da za ka yi ka dinga ɗauka shi ne aiki na ƙarshe. Annabi ya ce in Allah na son mutum da alkhairi sai ya shirya shi Akan kyakkyawan aiki kafin ya karɓe shi. Eh, wani aikinsa na ƙarshe a duniya zina. Eh, Allah ya tsare mu. Inna muhliku ahli hadhihi alqarya inna ahlaha kanu zalimin. Qala inna fiha luta, suka ce mishi akwai Lut a cikin garin. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, suka ce mu ne mafiya sanin suwaye a cikin alƙaryan. Lanunajjiyannahu wa ahlihi, suka ce za mu tseratas da shi da iyalansa da jama'arsa wadda suka yi imani duka, illam ra'atahu, sai dai matarsa, kanat minal gabirin, ita za ta zama daga cikin waɗanda za a bar su a garin a halakar da su. Kaga tun kan a tafi Annabi Ibrahim ai ya san bayani dalla dalla. To Annabi Lut na can na ta wa'azi. Lanunajjiyannahu wa ahlahu, za mu tseratas da shi da iyalansa, illam ra'atahu, sai iyalinsa matarsa. In an ce wa ahlahu ya shafi dukkan sauran iyalai, ‘ya'ya, mabiya, duk wadda suke karkashinsa, wadda suka yi imani da shi. Illam ra'atahu, kawai sai matarsa, ita ba ta cikin wadda za su tsira. Kanat min al-gabirin, ita za ta zam daga cikin wadda za su wanzu a garin a halakar da su. To sai Allah ya ce walamma
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Allah ya ce walamma an ja'at rusuluna lutan, lokacin da manzanninmu suka je ma annabi Lut, yanzu kuma sun isa garin. Si abihim, da ya gansu sai ransa ya ɓaci, wa daqa bihim zar'an, ya samu tashin hankali, saboda ya ga mutane masu mutunci, ya san kuma rashin arzikin mutanensa. Tun da suka ga baƙin nan sai sun bi su. Ka san abin sakara ne. Innahum lafi sakaratihim ya'mahu. Shi yasa kar ka yadda ka kullu da sabon Allah, kar ka yadda. Yakan dawo kamar maye, yakan dawo kamar maye. In ɗan giya ne, in bai sha ba to gaba ɗaya rayuwarsa he ta hargitse. In ɗan wiwi ne, in bai sha ba, haka in sigari ne, in bai sha ba, to haka in mazinaci ne, in ta motsa yadda ka san hauka haka kansa zai buɗe.